Ibn Usaimin a littafin Asharhul Mumti' a juz'i na 3 shafi na 169 ya ce alladhi yadhharu min as-sunna anna al-qadamayn takunani marsusatayn, ya'ani yarussu al-qadamayn ba'dahuma bi ba'din. Akwai hadisin da aka samu na Aisha, ranar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwana gurinta, ta farka cikin dare bata ji Annabi a gefenta ba. Shine take cewa faqattu Rasulullahi lailatan min al-firashi. To kuma gashi ɗakin babu fitila, saboda haka sai tana lalube a duhu ko za ta taɓa jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa waqa'at yadi ala batni qadamaihi, tace sai hannuna ya taɓa wato ta ƙasan sawayensa, wa huwa fil masjid, dama ga ɗakinta ga masallaci, yana cikin masallacin. Wa huma mansubatani, tace ya kafa ƙafafun nashi, Annabi ya kafa ƙafafun nashi sai ya haɗa su. Wannan shi ake cewa marsusataini. Manzon Allah sai ya haɗa sawayen shi da yayi sujuda, bai buɗe tsakaninsu ba, kuma ya kafa ƙafafun, saboda haka idanun sawa manyan yatsunsa ya kafa su a ƙasa, sai ya haɗa dunduniyar guda biyu a lokacin da ya sujuda. Lokacin ma shine take cewa har ma ta ji addu'ar da manzon Allah yake, Allahumma in a'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi sana'an alayka anta kama asnaita ala nafsik. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu ma yuqalu fi ruku'i wa sujud. Shi yasa aka ce wannan yana daga cikin addu'a da ya kamata mutum ya riƙa yi a sujuda. Shine hadisi na 486. Akwai riwaya da ta ce faja'altu atlubuhu bi yadi, tunda ɗakin babu fitila sai ina ta neman Annabi da hannuna, ina ta lalube ko zan ji Annabi ko zan taɓa jikin manzon Allah. Fa waqa'at yadi ala qadamaihi, ina ta lalube sai hannuna ya taɓa sawayen Annabi, wa huma mansubatani, sawayen shi suna kafe, wa huwa sajidun, kuma shi yayi sujuda. Wannan yana Sahihun Nasa'i hadisin 169. So kaga idan mace ta yi sujuda ya kamata ta haɗa sawayenta ta kafa su. Wannan ita ce sallar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kaga kuskure na uku wato shine matse kafafu a sallah. Kuma idan a sujuda ne ya kamata a matse kafafun a haɗa su, amma a tsayuwar sallah bai kamata a haɗa su ba. To sai kuskure na huɗu shine mata ba su yin iƙama. Da yawa mata ba su yin iƙama. To ko da shike wannan matsala ce da ta samu saɓani tun a zamanin farko, min zamanin awwal. Don haka ba shakka za ka iya samun malaman da suke cewa bai ma kamata mace ta yi iƙama ba. Amma gaskiyar magana, iƙama wajibi ne ga mace, wajibi ne, ba wai ya kamata ba, sunna ba ne. Dole ne mace ta tada iƙama kafin ta yi sallah. Wannan yana Tamamul Minna shafin 155, yana Fatawar Lajna mujallar 6 shafi na 86, da Kitabul Ummi na al-Imam Shafi'i mujallar na farko shafin 104. Ya ce wa kadhalika tuqimu idza aqamat, idan mace za ta yi sallah sai ta tada iqama. Kuma abin sha'awa ma a nan hatta al-Imam Malik, domin in ka dubi Mawahibul Jalil wanda littafin fiqh ne na Malikiya, a mujallar na farko shafi na 462, al-Imam Malik ya ce in aqamna fa hasanun, abu ne mai kyau mace ta yi iqama. A littafin Bidayatul Mujtahid a juzi na farko shafin 95, al-Imam Ishaq bin Rahawayh, wanda shi wannan malamin ana ce mar malamin malamai, Ishaq bin Rahawayh, saboda ya karanta da al-Imam Ahmad bin Hanbal, al-Imam Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Abu Dawud, al-Imam Nasa'i, duk waɗannan malaman almajiransa ne. Babban malamin hadisi na Allah mishi rahama. To al-Imam Ishaq bin Rahawayh ya ce inna alaihinna al-iqama, dole ne mata su ta da iqama, dole ne. Bare ma an samu labarin Aisha har kiran sallah ma ta yi kuma ta da iqama.
Wanda ya zo ta bayanin Ibn Munzir. To al'aslu annaha fi ma'anar rajuli, ita iqama ba ta bambanta tsakanin maza da mata, da namiji da mace, yani fi ma'ana kulli ibada, kamar yanda yake wajaba ga maza su yi iqama, haka yake wajaba ga mata su yi iqama, illa an yaquma dalil ala takhsisihima, sai dai inda kawai shari'a ta bayyana bambanci. Amma idan shari'a ba ta bambanta ba, to kada ma mace ta yi tunanin akwai bambanci din. An fi ba'dha hiya kadhalika wa fi ba'dha yutlabu dalil. Ibn al-Munzir mai littafin al-Awsat fi Sunan, shekararsa 1128 rabuwansa da duniya, malaman farko kenan, ya ce wa ƙalar ta'ifa, malamai da yawa suna cewa alaihin na iqama, dole ne mace ta tada iqama. Daga cikin malaman farko da ke ba da wannan fatawar akwai Ata'u bin Abi Rabah, akwai al-Imam Mujahid, al-Imam al-Auza'i. In ka dawo ga sahabban Annabi Muhammad, akwai Jabir bin Abdullah. Ammar tambaya, a tuqimul mar'a? Kaga Jabir sahabi ne. Aka ce, shin mace za ta yi iqama? Sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa. To don haka yasa kuskure ne mace ta yi sallah ba tare da ta da iqama ba, kuskure ne. Al-Imam Nawawi a littafin Rawdatu Talibin a juz'i na farko shafin 197 ya ce amma jama'atun nisa fa fiha aqwal al-mashhur al-mansus fi al-umm wal mukhtasar yustahabbu lahunna al-iqama duna al-azani. Malamai suna kwadaitar da samuwar iqama ga mata, ba su cika ƙarfafa al'amarin kiran sallah ba, saboda ibada ce da ta keɓanta ga jinsin maza, kuma saboda manzon Allah ya kwadaitar da mata su yi sallah a ɗakunan su, ba wai su zo masallaci ba. Amma maza fa zuwa masallaci ya zama dole gare su, saboda haka yasa kiran sallah ya bambanta akan iqama. To don haka wannan ita ce fahimtar galibin malaman sunna, akasarin malaman sunna, iqama wajibi ne ga mace. Zaka gani a fatawar lajina mujallar na 6 shafin 84 da mujallar na 6 shafin na 54, suna malamai na cewa idza dakhala fi salati. To amma da a ce mutum zai yi sallan bai ma yi kiran sallah ba, ba a yi iqama ba, nisyanan au jahlan, ko saboda mantuwa ko kuma jahilci, au ligari zalika. Tunda misali akwai matan da ba su yin iqama din saboda rashin sani, to ita sallar su fa sai aka ce fa salatu sahiha. Ko da gangan ne mutum ya ƙi yin iqama, sallarsa ta inganta. Duk malaman sunna sun ce rashin yin iqama da rashin kiran sallah baya hana ingancin sallah, illa dai kawai an yi laifi. To wannan ma yana daga cikin fatawar Abdulaziz bin Baz, yana Majmu'u Fatawa Maqalatu Mutanawwi'a, mujalla na 10 shafi na 356. Kaga mun samu kuskure guda huɗu. Rashin yin iqama ga mace babu shakka kuskure ne, wajibi ne mu gyara, Allah ka samu iya. Na biyar, kuskure na biyar shine mata da yawa zaka ga sallar su a ɓoye suke yi, ba sa bayyana muryar su gaba ɗaya. Saboda haka iƙamar ma da ake magana in sun zo, kaga kenan in ma za ta yi shi ne a ciki, kuma ba daidai ba ne. Abin da ya sa wasu ke ganin mace ba za ta bayyana muryarta ba, wai suna ɗauka muryar mace al'aura ne, kuma gaskiya kuskure ne. Da ake magana cewa mace gaba ɗayanta al'aura ne, ana nufin jikinta ne ba murya ba. Laisa sautun mar'ati auratun bi itlaqin, muryar mace ba al'aura ba ne sam sam. Kuma duk wanda yake cewa zai tabbatar da hujja akan muryar mace al'aura ne, to wallahi ba zai samu wannan ba ta sunnar Manzon Allah, ta rayuwar Annabi Muhammad. Saboda haka yasa a fatawar lajina a mujallar 6 shafin 83 malamai suke cewa fa innan nisa'a kunna yashtakina ila nabiyyi. A zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mata suna kawo damuwarsu ga manzon Allah. Mace za ta zo ta samu Annabi, wa yas'alnahu, su mar tambayoyi an shi'unil Islam, game da al'amura da suka shafi musulunci. Yaf'alna zalika ma al-khulafa ar-rashidin. Bayan Annabi ya rasu, mata sukan je wajen Sayyidina Abubakar su mar tambaya.
Ko matan nan ba shi da kusanci da su, matan musulmai da za su saboda matsayinsa na babban malami a baya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka za su zo same shi suna mar tambaya game da abin da ya shafi addini. Sai na Abubakar zai ba da amsa, hakanan Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, hakanan zamanin Sayyidina Usman da zamanin Sayyidina Ali, duka waɗannan mata sukan zo su musu tambaya. Wa wulatul umuri ba'dahum, bayan su aka samu shugabanni ma waɗanda suka biyo bayan su waɗanda hakan ya faru da su. To kaga wannan, inda a ce muryar mace al'aura ne, idan mace ta zo da tambaya ga manzon Allah sai ce a koma gida ki turo mijinki, saboda muryar ki al'aura ce. Amma Annabi zai saurare ta, ta yi tambaya, ya ba ta amsa. Zamanin Sayyidina Abubakar haka, zamanin khulafa rashiduna gaba ɗaya, kuma a zamanin sahabbai gaba ɗaya. Yusallimna alal ajanibi. Kar ka yi tsammanin wai akwai bambanci tsakanin maza da mata ta wajen sallama. Yanzu misali, idan muna tafiya muka haɗu da mace, tana kallo tana son mu gaisa, amma ta ɗauke kai, wai an ce ai haramun ne muryarta. To sallama kuma ai dole ne. Saboda haka a zamanin manzon Allah mata na sallama ga maza, maza suna sallama ga mata. Yarudduna salam, maza na sallama ga mata, mata na sallama ga maza. Kuskure ne kuma jahilci ne, saboda sallama tana daga cikin kalmomi masu albarka wanda Annabi Muhammad ya kwadaitar da mu mu yada a tsakaninmu, domin idan muna yada kalmar sallama albarkanta zai mamaye al'umma. To sai zamanto mace ta zo wucewa ga maza, ba za ta ce assalamu alaikum ba, ba za su yi mata sallama ba. Babu wani hadisin da za ka samu a zamanin manzon Allah wani ya taɓa cewa mace kar ta yi sallama ga maza ko maza kar su yi sallama ga mace. Haka nan bayan zamanin manzon Allah, zamanin khulafa'ur rashidun, lam yunkir zalika alaihinna ahadun min a'immatil islam. Ba a taɓa samun wani malamin sunna da ya kyamaci wannan ba, illa malaman da suke ganin bai kamata mace ta yi sallama ba, wai kamar saddu zari'a ne, wato kandagarki ne, ka bari a daƙile kafa da za ta iya kaiwa ga haramun. Abinda malaman sunna suka ce haramun shine tausasa murya a lokacin magana, kuma wannan shine kaɗai abinda Allah ya magana akai a cikin Alkur'ani a Suratul Ahzabi aya ta 32. Idan ma akwai mace mafi daraja, babu shakka ba ta wuce matar manzon Allah ba. Matar manzon Allah ta fi kowa daraja, wanda kowa ya sani. Amma mai Allah ya ce wa matan Annabi? Ya nisa annabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytunna fala takhda'na bil qawli. Abinda Allah ya ce musu kenan, ya ku matan Annabi, ku fa ba kamar wata daga cikin mata bane in kun kiyaye Allah. Saboda ka ga dokar Allah. Dokar Allah ita ce kar ku tausasa murya, kar ku tausasa murya. Kaga tausasa murya shine matsala. Saboda ka an zo za ta yi sallama sai ta karya murya, kaga alamar fasikanci ya shigo. Wannan karya muryar shine, ko ku a samu keɓanta da wani, to wanda shine abin da shari'a ta hana. Li'anna zalika yugri bihar rijal. Duk matar da za ta karya murya, to namiji yana ganewa wannan matar fasika ce, wa yakunu fitnatan lahum. Saboda haka yasa Allah ya hana. Amma wai cewa muryar mace al'aura ne, wallahi ba gaskiya bane. Mace fil asli fi jami'i ahkamid din mislu rajuli sawa'an bi sawa'in. Babu bambanci tsakanin mata da maza ta wajen tsaye da sunnar manzon Allah, saboda abin da Annabi ya faɗa da kansa kenan, innaman nisa'u shaqa'iqur rijali, maza mata shaƙiƙai ne na maza, wato da maza da mata kamar uwa ɗaya ne uba ɗaya. Ka abin da Annabi yake nufi, shari'a ta hausu, shari'a ta hau maza ta hau mata, wato bai ɗaya, saboda haka babu bambanci. Wannan hadisi yana Sahihul Jami' Sagir, hadisi 983. Don haka mace in za ta yi sallah ta ringa ɓoye muryanta, wannan ba shakka jahilci ne mai girma kuma kuskure ne. Me ya sunna ta nuna mana? Sallar asuba a bayyane ake, ya kamata muryarki tana bayyane. Sallar azhar a ɓoye take, saboda haka sai ki ɓoye murya. Sallar la'asar ma a ɓoye ake, sai ki ɓoye. Amma idan an zo magariba a bayyane ake, kuma za ki bayyana.
Sallar isha a bayyana ake, zaki bayyana. Wannan shine yadda tsarin sallar manzon Allah ya tabbata, kuma bai kamata mace ta ya zama tana sirranta karatun a kowace sallah ba. Amma duk da haka ba a son kuma ta ɗaga murya ɗin. Ɗaga muryan ba ita kaɗai ba, ko da namiji ne ba daidai ba ne. Ɗaga murya fiye da kima, abinda ake cewa shine idan mutum ya tsaya zai sallah, ya riƙa jin abin da yake faɗa. Wani na kusa da shi zai iya ji, sai ya zo kusa da shi zai iya ji. Wannan shine bayyanawa. Amma idan aka ce ɓoyewa fa, to ko da na kusa da kai ba zai ji me kake faɗa ba. To kaga kenan don an ce za ta bayyana ba kuma ɗaga murya za ta yi mutanen unguwa duk suna ji ba. An ce za ta bayyana karatu, amma kada ta ɗaga murya. Ɗaga murya gaba ɗaya a musulunci Allah baya son shi, ba ma mata ba har maza. Abinda Ibn Taymiyya yake cewa, man rafa'a sautahu ala ghairihi alima kullu aqilin annahu qillatu ihtiramin lahu. Inda za ka ɗaga murya ga mutum, ya ce al'adar mutane gaba ɗaya duk duniya da ka ɗaga murya sai a ce baka daraja wanda kake magana da shi. To idan da za ka ɗaga murya a gaban Allah baka daraja shi. Sai ce falau kana fi raf'i sautil baligi fa'ida wa maslaha, da a ce ɗaga murya tana da wata fa'ida ko akwai wata maslaha, lamakhtassa bi dhalika himar, da Allah bai bar majaki wannan siffan ba. Saboda a suratul Luqman aya ta 19 Allah ce waqsid fi mashyika waghdud min sautika, waghdud min sautika, ka runtse muryarka, ka sassauta muryarka. Sai ya ce inna ankara al-aswati la sautul hamir, mafi munin muryoyi ita ce muryar jakuna. Ashe kaga daga murya ba abin yabo ba ne. Alladhi qad ulimat khissatuhu wa baladatu. Don haka in za a yi misali da mutum da jaki, kaga ana misalin wauta ga mutum. Don haka daga muryan ba abin yabo ba ne a shari'a. Ta abin da zai baka mamaki, an ce mata kar su daga murya, saboda ka in ta tsaya sallah za ka ji ta ɓoye muryan, amma da an yi aure za ka ji ta yi guda duk unguwan an ji. To kaga wannan ya nuna shaidanci ne. A sallar ba a ɗaga murya ba, amma kuma an yi guda lokacin buki, kuma wannan gudar ma gaba ɗaya haramun ne. Guda ba ta da asali a sunnar Manzon Allah. Wannan bayaninsa ya zo a littafin Fatawar Lajna, mujalla na 19 shafin 116, inna zagari da fi hukumil gina'i. Akwai malaman da suke aje guda da waƙa a babi guda. Na misali Dr. Salihu Al-Fauzan yana cewa la yajuzu lil mar'ati raf'a sautiha bi hadratir rijali li'anna fi sautiha fitna. Daga murya ga mace ba daidai ba ne, yana daga cikin miyagun al'adu, yana daga cikin miyagun al'adu. To wannan shine kuskure na biyar, rashin bayyana karatun sallah. Wannan kuskure ne, ya kamata mu yi ƙoƙarin gyara. Sai kuskure na shida, takura a lokacin sujuda. To shi ma wannan yana da asali a zamanin farko. Lahu aslun fil awwalina inda fuqaha, malaman fiqh suna magana akai. Akwai waɗanda suke yabo. Don haka in ka tafi umra ko aikin hajji, idan mutum ya lura zai ga yadda Indians suke sallah. Za ka ga matansu, ba ma Indians kaɗai ba, Egyptians da sauransu, za ka ga suna takura a lokacin sujuda, suna takura ainu. To akwai wannan takuran ya zo a littafan fikihu da yawa, kamar misali a Kitabul Majmu, mujallar na 3 shafin 429, an tulsika batnaha bi fakhidhaiha fi sujudi. Idan mace tana zaune za ta yi sujuda, to ba za ta ɗaga duwawunta ba. A zaunan za ta miƙa goshinta ya taɓa ƙasa, saboda ka za cikinta ya haɗu da cinyarta. Haka wannan bayani ya zo tun zamanin farko, wanda malamai suke kwaɗaitarwa mata haka za su yi sujuda, malaman fikihu da yawa. Haka mata ruku'u, idan an zo ruku'u za ka ga mace ta ɗame jikinta, tattarewa ta matse ko ina. Abinda aka so shine mutum ya bubbuɗe jikinsa.
Misali, idan mutum ya yi ruku'u, to ya buɗe tsakanin hannunsa da gefen jikinsa, idan cewa ake har ma mutane suna hangen hammatar manzon Allah. Idan aka ce an hangi hammatar annabi, ai kaga ya buɗe hannuwa ne. Saboda haka za ka buɗe hannuwa, kada hannuwan su taɓa jikinka, sannan kada cinyarka ta taɓa ƙirjinka, saboda haka za a samu tazara. Ko ina a jikinka ana so ka buɗe. Sai suka ce to ita mace ba haka ake so ba, za ta matse jikinta ne gaba ɗaya, ba inda za ta warware. Saboda haka za ga mata sun takura. Kuma wannan yana littafin Almuguni a mujallar na farko, shafin 438: innal mar'ata tajma'u nafsaha fi ruku'i was sujudi. Wai haka ma ake so mace ta riƙa yi. Idan mace ta yi ruku'u, ta matse jikinta, kar ta buɗe hannuwa. Haka nan idan ta zo sujuda, ta takura. Wa tajlisu mutarabbi'an. Sannan kuma in an zo zaman sallah, sai ta yi zaman kari huɗu, wato ba ainihin zama da ake yi wanda muka saba ba. Saboda haka za ta zauna kan duwawunta, sai ta jawo kafafunta biyu ta gaba, ta sa wannan na dama a ƙasan na hagu. To wannan zaman sallah na mara lafiya kenan. Wannan shi ake cewa at-tarabbu. At-tarabbu wannan shine zaman da mace za ta yi a sallah. Aw tasdulu rijlaiha fataj'aluhuma fi janibi yaminiha, ko kuma idan za ta zauna, sai ta turo kafafun nata gaba ɗaya su dawo ta dama, sai ta ɗora duwawunta a ƙasa, ta zauna a ƙasa kenan. To ba shakka akwai hadisai da aka samu, shi yasa aka samu malaman farko waɗanda suke ganin zaman sallar mace yana da bambanci da zaman sallar namiji. Kuma waɗannan hadisai gaba ɗayansu ba su inganta daga manzon Allah ba. Misali, wasu riwayoyi ne guda biyu waɗanda al-Imamul Baihaqi a littafin As-Sunan al-Kubra ya kawo waɗannan hadisan kuma ya magana a kansu. Yana mujallar nabi, shafi na 222, ya ce qad ruwiya fihi hadisani da'ifani. Ba shakka an samu hadisai guda biyu, amma waɗannan hadisai da aka samu daga manzon Allah, waɗannan hadisan ya ce suna da rauni. Sai ya ba da misali da su, ya ce na ɗaya shine hadisin Ata bin al-Ajlan an Abi Nadrat al-Abdi an Abi Sa'id al-Khudri sahibi Rasulillah an Rasulillah annahu qala, manzon Allah ne yake faɗa, wato annabi ne yayi umarni, in ji Abu Sa'id al-Khudri, cewa ya'muru an-nisa'a yankhafidna fi sujudihinna. Wai annabi ne yake cewa mata idan za su yi sujuda kada su riƙa ɗaga duwawunsu. Misali, mace tana zaune, sai zamanto ta ɗora goshinta a ƙasa, ta haɗa cikinta da cinyarta, ta matse, kaga ta takura kenan. Amma maza fa, kana ya'muru rijala an yafrishu al-yusra wa yansibu al-yumna fi tashahhud. Manzon Allah sai ya koya wa maza zaman sallan su daban, mata kuma ya amuru nisa an yatarabba'na, ta wajen zaman sallah ya zamanto sun yi zaman attarabo, shine zaman sallar mara lafiya. To wannan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri bai inganta ba. To sannan na biyu aka samu hadisin Abul Abbas Muhammad bin Yaqub, wanda ya karbo daga Al-Abbas bin Al-Walid bin Mazid Al-Bairuni, ya ce bin Mazid Al-Bairuni an ba'na Muhammad bin Shu'aib أخبرني عبد الرحمن بن سليمان عن عطاء بن عجلان أنه حدثهم فذكره. Ya kawo riwaya ta biyu wanda ita ma ake danganta ta ga manzon Allah, shine sai al-Imam Baihaqi ya ce to gaba ɗaya waɗannan hadisan riwayar bata inganta ba, kamar ma na ƙarshen yake cewa hadisin munkarun. Dan akwai riwaya da aka samu kuma ta Abdullah bin Umar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza jalasatil mar'atu fi salati, idan mace za ta zauna a sallah, wada'at fakhidhaha ala fakhidhiha al-ukhra, za ta zauna zaman kare huɗu, wato za ta zauna akan duwawunta, ta jawo kafafunta ta gaba. Zaman sallah kaga kafafu suna ta baya ne, amma ita mace sai ta jawo kafafun gaba ɗaya ta gaba, ta saka cinyar dama ƙasar kafar dama a ƙasar kafar hagu. Idan za ta yi sujuda fa, alsaqat batnaha fi fakhidhiha, za ta haɗa cikinta da cinyoyinta.
To sai aka ce ka astari ma yakunu laha, in ta yi haka shine yafi zama sutura ga mace. To wannan hadisin shi ma bai inganta ba, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisin Abdullah bin Umar. Wato duk inda aka samu wani hadisi wanda yake bambanta sujudar mace da na namiji, ko zaman mace a sallah da zaman namiji, wallahi wannan hadisi bai inganta daga manzon Allah ba. Saboda haka asali sallar mace da sallar namiji iri ɗaya ce, masalan bi mislin fi kulli halatiha, gaba ɗaya yanda aka san maza ke sallah haka ya kamata mata su yi sallah, fi halati, fi sujudi wal julusi wa gairi zalika, tsayuwar sallan, ruku'u, ɗagawa, sujuda. Me dalili? Saboda dalilai kashi biyu. Na ɗaya, hadisin Malik bin Huwairis al-Laithi, wanda annabi ya ce masahabbai, sallu kama ra'aitumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yin sallah. Haka manzon Allah ya gaya masahabbai. Hadisin yana sahih Bukhari, babu man qala li yu'adhdhin fi safari mu'adhdhin wahidun. Hadisin 674 yana babu rahmatin nasi wal baha'im, hadisin 5662. To tunda annabi ya ce mu yi sallah kamar yadda muka ga yana sallah, wannan umarnin manzon Allah bai bambanta maza da mata ba. Saboda ka sa Albani, Muhammad Nasiruddin Albani, a littafin Sifatu Salatin Nabi, shafi na 189 yake cewa kullu ma taqaddama min sifati salatihi, duk wani bayani da kaji an ce ga yanda siffan sallar annabi take, sai ya ce yastawi fihi rijalu wan nisa'u, da maza da mata daidai ne, babu wani bambanci ta wajen siffan sallar maza da kuma siffan sallar mata. Lam yarid fi sunna ma yaqtadi istithna an-nisa min ba'd zalika, babu wani wata hujja da ta tabbata a sunnar Manzon Allah wacce take nuna bambancin mace da namiji. Kuma idan da za a samu wannan, babu shakka da manzon Allah bai ce sallu kama ra'aytumuni usalli ba. Kaga kenan wannan kalmar yashmiluhunna ya haɗe maza ya haɗe da mata. Wannan hujja ta farko kenan. Hujja ta biyu, cewar manzon Allah innaman nisa'u shaqa'iqur rijali, wanda ya zo ta hadisin Aisha, ya zo ta hadisin Anas bin Malik, kuma hadisin ya inganta daga manzon Allah. Annabi ya ce ai maza yan uwan mata ne. Wato abinda annabi yake nufi, da maza da mata shari'a ɗaya ta haɗa su, saboda haka ba bambanci. Kaga kenan waɗannan hadisai duk suna nuna mana ibadar maza da ibadar mata ɗaya ne. Abinda Ibn Hajar yake faɗa a littafin Fathul Bari kenan, da yake ta'aliki yake sharhi game da wannan hadisin na Malik wanda annabi yake cewa sallu kamar ra'aytumuni usalli. Yana Fathul Bari juzi na farko shafi na 304, ya ce wa inna ma khussa az-zakar bi-dhikri li kauni ar-rijali fil ghalib. In kaji Allah yana magana sai yana kiran lafazin maza, saboda akasari waɗanda ake magana da su a gaban manzon Allah maza ne, amma ba wai bai shafi mata ba. Saboda ka koda kana karanta Alkur'ani sai kaga Allah yana kawo lafazin maza, to kar ka ɗauka wai mazan ɗaya ake magana da su, saboda mazan su suka fi zama a gaban manzon Allah, mata suna gidaje. Amma ba wai saboda akwai bambanci a tsakanin hukuncin maza da mata ba ne. Shi yasa al-Imam Bukhari, dan al-Imam Bukhari yana da hikima, a littafinsa Sahihul Bukhari sai yayi babi, babu sunnatil julusi fi tashahhudi. Sunan babin kenan, babin sunnar zama a tahiyar sallah, sunnar zama a tahiyar sallah. To sai ya kawo labarin Ummu Darda'i. Ummu Darda'i tajlisu fi salatiha jilsatar rajuli wa kanat faqiha. Matan Abu Darda'i, sahabin manzon Allah, malama ce, malamar fiqihu ne na gaske, tana da ilimi ba na wasa ba. Ummu Darda'i, Allah ya mata rahama. To matar sahabi ne Ummu Darda'i, matar Abu Darda'i, sahabin manzon Allah. Sai al-Imam Bukhari ya ce to ai Ummu Darda'i zaman sallan da take irin zaman maza ne. Kaga kenan da a ce akwai bambanci tsakanin zaman sallar mata da zaman sallar maza a zamanin manzon Allah ko zamanin tabi'ai, da an samu, sai zama ma ba a samu ba. To sai Sai ya ruwaito hadisin Abdullahi bin Umar bayan ya yi babin al-Imam Bukhari da ya wannan babi, don abin da yake nuna mana shine babu bambanci a tsakanin zaman sallar maza da kuma zaman sallar mata. To sai da ya kawo wannan babin, sai ya kawo hadisin 793, shine hadisin Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar ɗansa yana da wani yaro, shi ma sunan shi Abdullahi, saboda haka ake kiransa Abdullahi bin Abdullahi bin Umar. Shi ba da labari, ya ce baban shi ya tarabba fi salati idza jalasa. Baban shi Abdullahi bin Umar sai ya lura da yaron idan ya zo zama a sallah, abin nan kai, yaron ya lura da babansa, babansa shine sahabi, idan ya zo zama a sallah yana a tarabbu, shine sai ya zauna a kan duwawunsa, sai ya harɗe kafafunsa, zai jawo kafafun ta gaba, ya sa kafar dama a ƙasan kafar hagu. Shi Abdullahi bin Umar zamansa na sallah kenan. Kaga maimakon idan mutum ya zaman sallah kafafunsa suna ta baya ko suna ta gefe ko ya zauna a kai, shi Abdullahi bin Umar kafafun yana dawo da su gaba, kamar yadda kasan zama mai cin abinci, saboda haka zai kafar dama tana kasan kafar hagu. Ya ce fa fa'altu, ni na ga babana yana yi, ni ma sai na kama irin wannan zama. Ya ce wa ana yawma idhin hadithu sinni, a lokacin kuma ina ƙuruciya na. Fana hani Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi bin Umar da ya ga ina wannan zaman sai ya ce ka daina. Sai ya ce inna ma sunnatu salati, sunnar zama a sallah ita ce an tansiba rijlakal yumna, idan ka zauna ka kafa kafar dama, wa tasniyal yusra, ka lankwasa kafar hagu, ka zauna akan kafar hagun. Kaga ka kafa kafar dama, ka shimfiɗa ta hagu, ka zauna a kai. To wannan ita ce zama na sunnar Manzon Allah. Sai yaron ya ce ma baban innaka taf'alu zalika. Ya to ai baba na ga kana irin wancan zama, shi yasa ni ma nake yi, kuma na ga kai ma sahabin manzon Allah ne. Sai ce eh, dalilin da yasa kaga na koma ina irin wannan zaman saboda na yi jiki a yanzu, inna rijlayya la tahmilani, irin wancan zama na sallah in na yi shi kafafuna ba za su iya ɗaukan nauyin jikina ba, shi yasa dole sai dai in dawo da kafafun gaba ɗaya ta gaba in zauna akan duwawuna. To kaga ashe larura tana sa mutum ya bar wata sunna. Amma kuma duk da haka da ya ga ɗansa ya kwaikwaye shi sai ya hana shi, ya ce ga asalin sunnar Manzon Allah. To wannan shi yake nuna cewa babu bambanci tsakanin la farqa bainar rijali wan nisa'i fi julusi salati wal julusi bainas sajdataini. Duk yadda siffan sallar annabi take, ya kamata mace ya zamanto tana ɗabbaka shi. Babu bambanci a tsakanin maza da mata ta wajen zaman sallah, ta wajen sujuda, ta wajen zama tsakanin sujuda biyu. To kaga kenan ya kamata mata su koyi zaman da ake a sallah, don kowace zama da yanda annabi yake yin ta. Misali, zaman tahiya daban ne, zaman farko, zaman tahiya na farko kamar idan za a yi azahar ko la'asar ko isha'i ko magrib, to zaman farko daban ne, zaman ƙarshe daban ne. Sannan zaman da annabi yake a tsakanin sujuda biyu nan ma daban ne. Waɗannan nau'ukan zaman ya kamata a ce mata sun koya suna yi daidai da sunnar Manzon Allah. To sai kuskure na ƙarshe, za ka ga mata da yawa suna sallah da jinjiri, suna da goyo su yi sallah, saboda suna ganin wannan jinjirin yana da famfas. To yana daga cikin sharuɗan ingancin sallah ijtinabun najasati fil badani was thawbi wal makani. Ƙa'ida ne kafin sallah ta inganta sai an nisanci najasa a jiki da tufafi da wurin sallah. Ibn Qudama ya ce, wanda yana littafin Almugni a mujallar na farko shafin 403, ya ce wa idza hamala fi salati hayawanan Tehran aw sabiyya. Misali, mutum ya zo sallah sai ya ɗauki yaro jinjiri ko ya ɗauki kyanwa ya riƙe, idan dai suna da tsarki, jikin nasu akwai tsarki, sallar ba ta ɓaci ba. Li'anna nabi, saboda me? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah wa huwa hamilun Umamata. Manzon Allah yana ɗauke da jikarsa Umama yar Abul Asi, wato yar Zainab, babban yar manzon Allah. Kuma hadisin Yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Manzon Allah ya yi sallah yana ɗauke da jikarsa. Kaga ya gwada cewar dan ɗaukan jinjirin a yi sallah ba laifi ba ne. Sannan kuma akwai lokacin da manzon Allah yake sallah, rakibal Hasan wal Husain ala dhahrihi wa huwa sajidun. Manzon Allah ya yi sujuda, sai Alhassan da Alhusaini suka zo suka hau gadon bayan manzon Allah suka zauna. To wannan kaga ya nuna cewar dan yaro yana jikinka, wannan baya bata maka sallah. Amma sharaɗin shine idan babu najasa a jikin yaron. Saboda ka yasa ita Fatima, abin da hadisi ya tabbatar mana, duk sa'ilin da annabi ya nemi ganin jikokinsa, ba ta turo su ga manzon Allah sai ta musu wanka, sai ta musu kwalliya. Ita Fatima ba za ta turo Alhassan ko Alhussaini ga manzon Allah ba sai ta musu wanka, ta canza musu kaya. Ba kamar mu ba ne da an ce ga bako shikin sai a tura mai jinjiri, ko da ko akwai najasa a jikinsa. Wannan kuskure ne. To don kasancewar mutum ya ɗauki kyanwa, kyanwar ai cikinta akwai najasa. To najasar da take ciki ba a la'akari da ita inda ba ta fito ba. Amma idan ta riga ta fito, to wannan najasa ce. Saboda haka yasa da mutum ya ce walau hamala ƙarura fiha najasa masduda, mutum ne a likita ya ce ya je ya yi gwajin ba haya ya kawo, saboda haka sai ya karɓi kwalba. Da ya karɓi kwalba sai ya yi fitsari, ya wanke kwalban tsaf. Bayan ya yi fitsari ya zuba fitsarin a cikin kwalba, sai ya wanke kwalban tsaf, sai ya jefa aljihunsa. Saboda haka yana zuwa sai aka tada ikama, sai shiga masallaci ya sallah. To wallahi bai da sallah. Ibn Qudama ya ce lam tasihha salatuhu, sallar sa bata inganta ba. Me yasa? Saboda yayi sallah yana ɗauke da najasa. Amma wancan fitsarin da yake jikinsa bai fito ba, ai ba najasa ba ne. Dama sai ya fito yake zama najasa, matsala kenan.